Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan maza. Maza, na san muna kawo abubuwa na maza, to kuma duk lokacin da muka ɗora abu na maza ko a Facebook, mukan ga yadda maza suke reaction sosai na suna son irin waɗannan sirrikan haka. To shi yasa muka ce to a wannan karon ma bara mu kawo wannan sirrin ga maza da za su yi amfani da shi musamman domin ƙara wa namiji sha'awa. Idan namiji yana da ƙarancin sha'awa, so ga wannan hanyar zai iya amfani da ita, wanda in Allah ya yarda in dai ya yi amfani da ita, in dai matsalar ƙarancin sha'awa ne ko kuma baya iya biya wa matan shi buƙata, zai iya amfani da shi domin ya magance matsalar a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana akan maza da suke da rauni ko kuma ƙarancin sha'awa, akwai abin da ake cewa raihan. Raihan ana ce masa basil leaves. Basil leaves, to mutum zai nemi ganyen raihan ɗin nan in ya je wajen masu Islamic, ana sai da ganyen raihan. Duk Islamic center ko kuma wajen masu magungunan gargajiya zai samu ganyen raihan. To ganyen raihan mutum zai ke ɗiba, zai samu da zuma. Idan mutum ya samu ganyen raihan ya tafasa shi, idan ya tafasa shi sai ya ɗan zuba zuma. Idan ya tafasa shi, kamar idan a gari ya samu, sai ya samu garin kamar rabin cokali. Idan kuma ganyen ne, sai ya samu ganyen koda guda 5 ne zuwa 7 da ruwa kamar kofi ɗaya, ƙaramin kofin shayi, sai ya tafasa. Idan ya tafasa sai ya ɗan zuba zuma ya sha da safe, ya ƙara tafasawa ya sha da yamma. To in Allah ya yarda in dai yana shan wannan, in dai matsala ne na rashin sha'awa ko kuma rauni na namiji, zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.